Sidi Bage. Sidi Bagen nan, ran da aka naɗa shi sarki, bai cika wata ɗaya ba shi ma ya fara make-make, yana shiga harkokin addini, saboda shi ma ɗan kulob ɗin Wahabiya ne. Saboda haka sai kun san su kuma 'yan kulob ɗin Wahabiya suna da wani sha'a, su dole yadda suka fassara addini haka za a yi, kuma yadda mutum ba a kulab ɗin sai yake ba, ba yadda za a yi zama to musulmi, ballantana ya zama jagoran musulunci ko a sallah ne. Sidi Bage sai ya zo da wannan, zai kawo wannan lamari a lafiya. Ya fara taɓa taɓin masallatai, dole sai 'yan kulab ɗin Wahabiya. Ai ba yi kwanaki ba suka zaunar da shi, manya suka ce shiga taitayinsa. Na farko, babu wani abu da ya sa kujerarka take da alaƙa da addini, ka san wannan. Na biyu, ka sani shi wannan gari da ka shigo gari ne na mutanen ɗariƙar Tijjaniya, su suke mallakar wannan gari a musulunci, su ne kashi 99. Duk masallatin da kake gani nasu ne, duk makarantu da kake gani nasu ne, duk tsangaya da kake gani tasu ce, duk da'ira da kake gani ta musulunci nasu ne, duk ƙungiyoyi nasu ne. Wannan garin Lafiya garin Tijjaniya ne. Kai mulkin ka, ka ƙyale yadda addini yake, babu ruwanka. In ba ka ba, wallahi tallahi ba za ka yi sati ba za ka bar wannan kujera. In kana shiga harkar waɗannan mutane, za su yi waje da kai. Sarkin da ka gada Batijjani ne, dukkan na tare da shi su ma daki Tijjanawa ne, ka shiga hankalinka. Shi ya bayi ya ci haka ne, shi kenan, ya bakin sa ya shiru, ya zauna lafiya, ya sarautar sama harkar addini sai addini su, an zauna lafiya a lafiya. Amma da yadda ya zo da yanzu ba ya kan kujerar.